Bismillah wassalatu wassalamu ala rahmatil muhda wa ni'matil muzda nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da sake haɗuwa a Guzurin Mai Azumi, Guzurin Mai Azumi a cikin wannan gida na TV mai tarin albarka, Africa TV 3. A wannan lokaci guzurin da za mu tauna a cikin wannan, ko kuma za mu tattauna a cikin wannan lokaci, shine guziri akan wai shin ka san waye aljannansa tafi na kowa kankanta a lahira? Wato kamar in sahhat ta'bir, a ce wanda ya fi kowa tsiyacewa a lahira aljannarsa ta fi ta kowa kankanci. Wannan tambaya ce wacce ta zo daga Annabi Musa yake yi wa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin hadithi ingantacce, hadisin Anas dan Malik. Annabi Musa yake tambayan Allah, man huwa adna ahlil jannati manzila? Ya Allah, wai wa ya fi kowa kankantan aljanna? Sai Allah yake cewa Annabi Musa, shine mutumin da za a fitar da shi daga wutan jahannama na ƙarshe, bayansa ba wanda zai ƙara fita daga wutan jahannama daga mushrikai sai wanda suka mutu da kafirci. Idan Allah ya fitar da shi aljanna, aka sa shi a cikin naharul hayat, aka wanke shi, sai Allah ya ce masa tamanna, ka yi buri. Allah ya ce a turidu mithla mulukin duniya, shin kana so a baka mulki irin mulkin sarakan duniya? Sai ce i wa rabbi, e ya Ubangiji, na rantse da Ubangiji na ina so. Sai Allah ce zalika laka wa mithlahu wa mithlahu mithla duniya ashar marratin. Sai ce na baka kwatankwacinta, kwatankwacin duniya, na ƙara maka, na ƙara maka, kai na baka kwatankwacin duniya guda 10. Wannan mutumin yana jin haka sai ce wallahi ma u'tiya ahadun mithla ma u'tituhu ana, na rantse da Allah babu wanda aka bashi aljanna irin tawa, in ji wannan mutumin. Sai Allah Maɗaukaki yake cewa Annabi Musa, hadha adna ahlal jannati manzila, wannan shine a aljanna yafi kowa ƙanƙantan aljanna. Kakkamanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin aljanna ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Ya ce a cikin aljanna wanda karo farko wato ya shiga aljanna, ido bai taba ganin abin da ke cikin aljanna ba, kunnuwa ba su taba jin abin da ke cikin aljanna ba na labari, sannan zuciya bai taba tunanin abin da ke cikin aljanna ba. To karan farko wannan fa sai da ya rimidiyarsa a wutan jahannama, shine aka ba sa kwatankwacin duniya guda 10, kuma a rimidiyan shine last batch na fita daga wuta. Daga shi ba wanda zai ƙara fita daga wutan jahannama, amma an ba sa kwatankwacin duniya guda 10. Ɗan uwana da ‘yar uwata mai kallo da sauraro, mu tambayi kawukanmu mana, ina wanda kuma karan farko bai shiga wutan jahannama ba, aljanna kadai ya shiga, yaya aljannansa za ta kasance? Ashe kenan mu yi wa kawukanmu guzuri, saboda a ce mana udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbarun yutafu alaihim bisihafin min dhahabin wa akwab wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladhdhu al-a'yun wa antum fiha khalidun wa tilka jannatu allati urithumuha bima kuntum ta'malun lakum fiha fakihatun kathiratun minha ta'kulun. Allah madaukake ce ku shiga aljanna ku da matanku, tuhbarun ay tukramun, yutafu alaihim bi sihafin min zahabin wa akwab, ana zagayawa da plate na aljanna na zinari, haka kuma kofunan aljanna na zinari. Wa fiha ma tashtahihi al-anfus, a cikin fa aljanna duk abin da rai ke kwaɗayinta akwai ta. Sai ce wa talazzul a'yun, idanuwa idan ya kalla zai ji daɗi. Wa antum fiha khalidun, Allah ya ce ku madawwama ne a cikin aljannan nan. Sai Allah ce wa tilkal jannati allati urithumuha bima kuntum ta'malun, aljanna ita ce wancan aljannan da aka gadar muku saboda ayyukan da kuke yi a duniya. Lakum fiha fakihatun kathira, Allah ce a cikinta kuna da kayan marmari masu ɗimbin yawa, minha ta'kulun, wanda za ku ci daga wannan kayan wato marmari, wanda Allah ce qutufuha daniya, kayan marmari a kusa suke, kana zaune kawai za ka ɗaga hannunka ka tsinko. Wannan wato abu ne wanda ya kamata ni da kai mai kallona da sauraro mu amfani Kawukanmu a irin wannan lokaci, a wannan wata mai tarin albarka, don mu kasance cikin waɗanda za su shiga aljanna da iyalansu gabaki ɗaya, a shigar da su aljanna. Ya Allah, ka shigar da mu aljanna da mu da zuriyarmu gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.